Gwamnatin Abba Kabir Yusuf za ta ruguza gine-gine, amma ta tsallake wuraren da tsohon gwamnatin Rabi'u Musa Kwankwaso ta siyar. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoto da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa gwamnatin jihar Kano ta yi haramar ruguza wasu gine-gine da ta ce an yi a kewayen Badala. Sannan kuma gwamnan Kano tsoho, wato Abdullahi Umar Ganduje, ya sai da filayen da aka yi kusan duk ginin da ake neman rusawa a Badala. Sannan kuma mutane suna zargin ana nuna son kai, domin da alama ba za a taɓa wasu wuraren daban a Badalar ba. Yanzu kanun labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mu ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsab don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. A ranar Juma'an nan ne dai gwamnatin jihar Kano ta ayyana wasu gine-gine a jikin waɗanda za a ruguza saboda zargin sun tare badalar garin Kano. A rahoton da Premium Times ta fitar, an ji cewa ana zargin an yi waɗannan gine-gine ne a filayen da gwamnatin Abdullahi Umar Ganduje ta sai da su. Abin mamakin shine an tsallake wasu cikin shagunan da sauran ginin da aka yi a filayen da aka saida a lokacin mulkin Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Jama'a sun nuna mamakinsu akan yadda gwamnatin Abba Kabir Yusuf ta ƙyale wasu wuraren da tsohuwar gwamnatinsu ta saida a zamanin shekarar 2011 zuwa shekarar 2015. Rahoton ya ce an yi haka tun a gwamnatin farko ta Kwankwaso, amma da Malam Ibrahim Shekarau ya zama gwamna a shekarar 2003 bai rusa gine-ginen da mutane suka siya ba a zamanin Rabi'u Musa Kwankwaso. Masu zargin gwamnatin da son kai sun ce a lokacin Abba Yusuf yana kwamishina an yanka filayen Badala daga Ƙofar Famfo har zuwa Ƙofar Kabuga. Da Ganduje ya samu mulki sai ya saida filoti daga Ƙofar Famfo zuwa Ƙofar Nasarawa. A halin yanzu waɗannan gine-gine na gwamnati za a rusa su suna ɗaya daga cikin waɗanda ta ayyana za ta rusa su. Muktar Mudi Spikin ya zanta da Legit.ng Hausa akan waɗannan batu, ya ce gwamnatin Kwankwaso ta yanka filaye amma ba a tanka musu ba a lokacin da suka saida waɗannan filayen. Ɗan siyasar ya ce a Kantin Kwari an yi irin haka daga Ƙofar Mata zuwa Hauren Balagu. Haka zalika an saida shaguna a filin wasa da ke Ƙofar Mata. Maganar da ake yi, hukumar KNUPDA ba ta da niyyar rushe waɗannan gine-gine da shaguna da aka yi a wato da aka siyar kafin Abdullahi Umar Ganduje ya zama gwamna a shekarar 2015. Idan za a yi afuwa, Speaking na ganin ya kamata gwamnati ta yafe wa kowa muddin ba haka aka yi ba, ya ce za a yi zargin akwai rashin adalci a wannan lamarin. Gwamnati tana da ikon yin bincike domin hukunta masu laifi a gwamnatin Ganduje. Ya ƙara da cewa bai kamata aika-aikarsu ta shafi mutanen gari ba. Da yake magana a Facebook ya ce, "Da wata hujja za ka gamsar da ni cewa gine-ginen da aka yi daga Ƙofar Na'isa zuwa Ƙofar Famfo ba daidai ba ne, kuma gine-ginen da suka faro daga Ƙofar Famfo zuwa Kabuga daidai ne?" Wannan batu ya sanya a Facebook inda yake tambayar jama'ar gari kan wannan batu na rushe gine-ginen da aka yi a jikin Badalawa, inda gwamnatin Abba Kabir Yusuf ta sanya wa waɗannan gine-gine alamar jan fenti, alamar cewa tana nan za ta ruguje su. Ƙarshen rahoton namu kenan, amma mai kallo da sauraron mu zaka iya ajiye ra'ayinka a comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na shifcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara sanar da kai cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mu ɗaura su. Sannan kuma muna godiya da yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe.
Hakan na ƙara mana azama da ƙaimi wajen shiga lungu da saƙo a faɗin ƙasa Najeriya da ma ƙasashen ƙetare wajen kawo muku labarai da rahotanni masu gamsarwa.